بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, a darasinmu na gaba da ya gabata muna bayani akan wato ta'ammuli a cikin ayoyin Alkur'ani a wannan darasi namu mai suna Ta'ammulatun Qur'aniyya, wanda manufar wannan darasi shine ba tafsirin Alkur'ani tsagwaransa za mu yi ba, saboda haka kar a bi mu bashin fasarori na ɗaiɗaikun ayoyi. A'a, mukan kalli ayoyin da suke gabanmu ne kuma mu duba mu ga me muka fahimta, me ake so mu yi mu, yadda muke nanatawa a kowane lokaci in za mu yi wannan darasi. Muna gaya mutane cewa wannan Alkur'ani da kake ganin shi, kundi na Allah da yake gabanmu, ba littafi ba ne kamar sauran littattafai wanda za a karanta kawai a ji kamar tatsuniya a ji daɗi shikenan. A'a, abin manufa shine, abin nufi shine za a gaya maka cewa a lokaci kaza wani annabin Allah an turo shi, mutanen suna laifi iri kaza, ya ce su bari, wasu suka bari, wasu suka ƙi su bari, wanda suka bari suka shiga aljanna suka tsira, wanda suka kuma ƙi bari aka azabta suka shiga wuta. To a nan wurin abin da ake so da kai ba jin labarin ba, sai ka ce to ni bari wanda suka yi aikin nan mummuna ni ba zan yi koyi da su ba don kar a halakar da ni, wayanda suka yi aikin nan kuma kyakkyawa bari na yi irin aikin su. Wannan shine ma'anar zuwan Alkur'ani, manufarsa kenan, ba wai kawai a karanta shi ba kawai a tashi, a'a, kai balma kin aiki, kin yin irin wannan izina da Alkur'ani shine yake sawa mutane suke halaka. A darasinmu na gaba da ya gabata mun yi bayani a cikin suratul Zalzala, wanda mun nuna taurin kai, afon bayyana, mun nuna taurin kai da mutane suka kafircewa Allah maɗaukin sarki suka yi na ƙin gasgata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don hasada, wanda sun san gaskiya ne. To a ƙarshen sura Allah ya gaya mana lallai su waɗanda suke kafirai ɗin nan, wanda daga cikin wato ahlul kitab su ne Yahudawa da Nasara, wanda suka yi kafirci, to makomarsu suna cikin wutar jahannama. Ashe kenan kai ma idan aka san gaskiya, haƙiƙan gaskiya ka santa, saboda hasada ko gaba ka take ka ƙi yin aiki da ita, ka ƙi yarda da ita, to irin wannan makomar za ka koma. Wannan shine abin da ake so ka gane. Amma wanda suka yi imani da Allah maɗaukin sarki suka yi aiki da ƙwarai, to wa'annan su ne mafi alherin al'umma. Amma kuma me ya sakamakon su? Sakamakon su a wurin ubangijin su shine aljanna wadda ƙorama take gudana a kai, kuma za su tabbata a cikin aljannan nan, ba a fita a cikinta. Allah ya yarda da su kuma su sun yarda da shi. Wannan irin sakamako kuma ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa ne. Kaga wannan razanarwar da aka yi da kwaɗaitaiwa a lokaci guda, an tsoratar da wa'ancan kaga da suka yi saɓani wuta suka tafi, da suka saɓa, wa'annan da suka yi biyayya aljanna suka yi. To kai ma ka sani cewa fa idan ka ɗau ka hau doro na ayyuki irin na wa'ancan, abin da ya same su shi kai ma zai same ka. Wannan shine abin da ake so mu gane. Ba wai kawai an gaya maka ka Ahlul kitabi manzo Allah ya zo sun ki imani da shi, sun san gaskiyar suka take. To kai ma ana nuna maka hannunka mai sanda ne. Kai ma fa kada ka yi irin wannan hali, ka san gaskiya ga ta ka santa, saboda hasada ko kuma taurin kai ka ƙi ka take ka ƙi imani da ita. Wannan shine kaɗan daga abin da ya rage na surar da ya gabata, suratul Bayyina. Surar da za mu shiga kuma yanzu sura ce mai ban tsoro ita ma, wato suratul Zalzala, sura wacce take magana akan wata girgizar ƙasa da za a yi. Ba irin girgizar ƙasa da kake ji yanzu ana yi ba, ana yi a ce an yi a China, an yi a wuri kaza, an yi a wuri kaza, a'a, ba irin wannan ba ce. Wannan ta bala'i ce, ta ƙarshen duniya ce. A lokacin Allah maɗaukin sarki idan duniya ta zo ƙarshe zai sa ta yi girgiza. Idan ta yi girgiza, irin wannan girgiza da za ta yi zai ta fitar da duk abin da yake cikinta, ma'adanan da suke cikinta, wato mutanen da suka mummutu aka bibbinne su suka zama ƙasusuwa, ta fitar da su. Sai ka ga lokacin mutum yana cewa kafiri ke, me ya samu ƙasa ne, me yasa ƙasa take yin wannan abu?
To ranan ne ƙasar za ta ba da labari akan abin da ya faru a kanta. Allah zai mata umarni, ya ke ƙasa ki ba da labari. Kana tsaye ɗin nan yanzu, zaman nan da muka yi muke wannan karatu, ranar tashin kiyama wannan wurin da muka zauna, ranar tashin kiyama sai ya ba da labari. Ai kun zo wannan wurin kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kuma ƙasar ce za ta ba da labari. To me ake so ga da wannan labari da aka, wannan aya da aka gaya maka, me ake so kai kai? Abin da ake so shine ka gane, ka ji tsoron Allah. Kada ɓuya a wani wuri da kai aiki mummuna ka ɗauka ka ɓuya shikenan zancen ya wuce. Ko da ka rufe ƙofa, ka kashe wuta, ka ɓuya, ka lulluɓa, ka yi wani zunubi, to ka sani cewa Allah zai fito da shi. Ya bunayya innaha in taku mithqala dharratin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Lokacin da Annabi Luqman yake jan kunnen ɗansa, yake mai wa'azi, yake cewa ka sani fa cewa duk abin da kai, ko da ka tafi cikin ƙasa ne ka ɓuya, cikin ƙarƙashin ƙasa ka ɓuya, ko kuma ka shiga sama ka yi, to Allah zai zo da wannan bayani, zai kuma nuna maka gani. Za a gan shi kamar talabijin, kana ganin abin da ka yi, balle ka ƙaryata. To wannan don wannan abu zai faru ne tabbas, babu shakka a ciki. To shikenan, ka ji wannan razanarwa da aka maka da nuna maka cewa ƙasa za ta yi girgiza. Wannan yana nuna maka tabbacin cewa mutane da suka mutu za a dawo musu da jukkunansu, a tashe su ranar tashin kiyama. Wannan mutuwan da mutane suke yi suna cewa man yu'iduna, qul alladhi fatarakum awwala marra fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna mata hu. Wannan jikin namu da kake gani, jikinka, jikina, jikinsu, jikinmu gabaki ɗaya, in muka mutu za a haƙa ƙasa a binne mu. In bayan shekara 20 ko 10 ko wani lokaci ka dawo, za ka samu ƙila ma ba komai. Za ka samu gabaki ɗaya ma ya riga ya zama turɓaya. In an yi sa'a ne wani a ga ƙasusuwa ko alamun mutum. To amma fa kar ka ɗauka cewa ba za a dawo da kai ba. Cewa da Allah ya yi, Allah ƙasa za ta fitar da abin da yake cikinta, ya nuna maka kenan tabbacin kai ma za a tashe ka, ni za a tashe ni, su za a tashe su, kowa za a tashe shi. Saboda mene? Don a masa hisabi. Saboda haka wannan sura yana cikin abin da take nuna mana mu sani cewa lallai wato duk abin da za mu yi, ko mun kankantan shi, Allah maɗaukin sarki zai nuna mana shi ranar tashin kiyama. Shi sa ƙarshen sura ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk mutumin da ya aiki ko kwatankwacin wato 'ya'yan rana ne. 'Ya'yan rana su ne a yadda mutane suke faɗa, kamar haske, wato rana ta fito ta jikin ramin ƙofa hakan nan, idan haske ya hasko za a ga wasu abubuwa suna yawo a cikin hasken ranar. To ko da kamar wannan ƙwayan komayya ɗin ne, ko kamar ƙwayar acca, in kai laifi ko wani abu na alheri kamar wannan, to ranan za ka gan shi. Shine faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To wannan aya me take so a gare ka? Ka dai ji in kai ƙwayar komayya za a gani na alheri ko na sharri. To me ka fahimta, me kai ta'ammuli a wannan ayar da aka yi? Abin da ake so kai kenan ana. Abin da ko ya kamata shine, tunda ka san cewa duk kankantan aiki in aka yi shi za a zo a nuna maka ko na sharri ne, to sai ka yi tsororon aikin alheri. In aikin alheri kai ko mun kankantan shi, faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun. Duk wani aiki da kai na alheri ba a deleting din shi, ba za a goge shi ba, ba za a kankare shi ba, yana nan inda kai kayanka sai ranar tashin kiyama. Ki tunda yawancin aikin alherin ma duk ka manta yanzu kai. Ko a nan duniya aka tambaye ka yanzu shekara 20 da suka yi wani aikin alheri kai a rana kaza wata kaza, wallahi ka manta. Kai wani ma a shekarar in aka ce mishi me yi a farkon shekarar nan na alheri, da kyar ya iya faɗan abubuwa 10. Amma Allah baya mantawa, Allah baya kankarewa, yana nan cewa inna lahu katibun, lalle muna nan mu masu rubutawa ne a gare shi. Saboda haka wannan surar tana nuna maka cewa yin aikin alheri ɗin nan, kada ka raina kuma alherin, domin kaga Allah ya nuna maka cewa duk kankantan abu ko kaman ƙwayar komayya ne, Allah zai zo maka da shi. Ashe wannan yana baka tabbacin kenan duk aikin, duk kankantan alheri ba abin rainawa ba ne, ba abin rainawa ba ne, zai kara maka nauyin mizani. Tunda shi Allah ya ce ko misƙala zarra kai na alheri, to haka ma fa kishiyarsa na sharri. In kai aiki irin wannan na sharri, to shi kenan fa yana nan a ajiye, kuma fa ka sani Allah zai saka maka da shi ne.
Don Allah baya zalunta kowa. Allah, inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a, baya zaluntan kowa. Yan uwa, wannan kaɗan daga cikin abin da muka fahimta a cikin wannan sura kenan. Muna fatan kuma Allah ya sa mu amfana da shi. Sura ta gaba ita ce Suratul Adiyat. Sura ce da take bayani akan wato dawakai wanda ake fita da su don ɗaukar kalmar Allah, wanda suke tashi, ce wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha, wanda sukan tashi suna gudu, ana jin wani kuka a cikin cikinsu kamar kukan wani injin. Wanda yake hawa doki ya sani, saboda tsananin gudu da suke yi ana jin wannan irin wato kuka a cikin wato abin nan ɗinsu, jikinsu. Sannan kuma suna kuma kofatansu idan suna gudu, duk inda suka karci wani dutse ko ta ƙasa mai tsandauri sai ga tana kamar ƙyasta wuta saboda ainihin gudun da suke yi. Sannan kuma da farmaki da suke kaiwa da safe. Ba lallai ya zamanto da safe ake kai farmaki ba, amma galibin lokaci idan an fita yaƙi dama kwantan ɓauna ake yi, sai a bari sai mutane sun yi bacci suna lafi, kaga da safe kowa yana kwance, to shikenan sai a far musu. To bayan Allah ya ba da wannan rantsuwa, Allah ya yi da abin da ya ga dama, kamar yadda muka faɗa, Allah maɗaukin sarki yana rantsuwa da abin da ya ga dama cikin halittunsa. Wannan kuma ba wani abu ba ne a wurin Allah. Ko ya buga misali da sauro ma, shi bai dame shi ba wannan, amma wannan ganin da Allah yana yin abin da ya ga dama. To bayan ya yi bayani akan wayannan, ya ce lalle mutum ya kasance wato mai taurin kai ne. Haka ɗan adam shi yake, kuma sannan yana da tsananin son alheri. Komin sharrin mutum fa shi ma yana son a masa alheri. To amma mutum bai gane ba wannan taurin kai nashi, bai san cewa akwai ranar da za a fito da kabari ba, za a fito da abin da ke cikin kabari, sannan kuma abin da ke cikin zuciya ma a tona asirinsa, domin ranar Ubangijinka mai ba da labari ne. Wannan dai sura tana kama da yar uwarta da ta gabata, na nuna cewa fa Allah maɗaukin sarki zai bayyana abin da yake cikin zukatan. Yanzu yanda nake zaunan nan, ba wanda ya san me nake sakawa a cikin zuciyata. Ko ɗan da ka haifa ne baka isa ka faɗi me a cikin zuciyarsa ba. To amma Allah ranar tashin kiyama, ranar taghabun, ranar da za a tona asiri a bayyana abin da yake cikin zukata, domin Allah lokacin mai ba da labari ne. Lokacin da aka tanadar wa wannan halka ta mai suna Ta'ammulatul Qur'aniyya ya kawo jiki. Muna fatan ɗan abin da muka faɗa daga gare mu saboda ƙarancin ilimi, Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya amfanar da mu da ku ga baki ɗaya, ya sanya kuma ya zamanto dalilin shigan mu aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.